Kiɗi ya canza, dole rawa ta canza.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau 22 ga wata na Février, le 22 février 2025. Premier Minister na Mali ya hiddo sabon drapeau na AES. Wannan shine officiellement drapeau na AES. Kun san duk wata communauté tana da nata drapeau nata. Kamar yadda kuka gani sama, wannan drapeau ne na CEDEAO a da lokacin da aka yi karyanta. A yanzu kuma kun ga ga drapeau CEDEAO. Haka wannan da kuke gani drapeau ne na États-Unis, ƙasa wajen 53 aka game aka yi États-Unis d'Amérique. To wannan drapeau na États-Unis ne. Kamar yadda kuka gani, wannan drapeau ne na l'Union Européenne. Wannan drapeau na l'Union Européenne ne, gashi nan kamar yadda kuka gani. Kamar yadda kuka gani, l'Union Africaine a da kun ga drapeau ta yadda yake, a yanzu kuma kun ga drapeau ta yadda yake. To duk wata community tana da drapeau nata officiellement wanda yake ba da dama a san drapeau na su na conjoint kinsu. Wannan shine drapeau namu na conjoint de AES. Yan uwa, ku watsa wannan labari, yana da daɗi. Allah ya tsare ƙasashenmu na AES, Allah ya tsare muna shugabanninmu masu albarka. Général des armées, Général des armées Abdurrahman Tchiani, Général des armées Assimi Goïta, le capitaine Ibrahim Traoré du Burkina Faso. Duka muna fata alkhairi. 'Yan Nijar, Allah ya haɗa kawunanmu. Allah ya ɗaukaka darajar Nijar da 'yan Nijar da ƙasashen namu na Afirka duka baki ɗaya. Kuma Allah ya ba mu zaman lafiya duka baki ɗaya da 'yan uwanmu. Malumanmu masu addu'o'i ko da yaushe domin ƙasashen mu zauna lafiya. Allah subhanahu wata'ala, Allah ya biya addu'o'in da kuke yi. Allah ya ɗaga darajar ƙasashenmu na Afirka, surtout wannan laifi da AES. Allah ya tsare mu na shugabanninmu, Allah ya haɗa kawunan mu 'yan Nijar. Amin ya hayyu ya qayyum.
Kiɗi ya canza, dole rawa ta canza. Magana muke ta talakawa sun kuna, kuma mun gode ma Allah mun samu gwamnati ta mu talakawa. Nan zuwa ƙarshen wata, idan kamfanin nan ba su kawo abin talakawa suke buƙata ba, to su tabbatar abu guda za mu sa ƙahol wando guda da su. Magana muke ta kawo sauƙi. Wannan gwamnati ta talakawa ce, mulki na talakawa. Da haka in Allah su yarda, la famille, ku shirya, mun rubuta takardar mu nan banda gobe za mu aje ta a sa mana hannu. Magana zaman dirshi ita ce a gaban mu yanzu, saboda mun gane ke cewa kamfaninnika babu abin da ya dame su talakan Nijar. Za mu ɗauki matakai akan su in Allah su yarda. Tahiyyar mu ba bugu, ba zagi, ba tsangwama, magana guda ce, tahiya ce ta zaman lahiya, a ka mana sauƙi mun kuna. Maganar sadarwa ta yi tashin gwamnatin zabo inda ta yi ƙarfin talaka. La famille, partagez la vidéo. Dole a kawo sauƙi. Nan da nake muku magana muna cikin wani ƙauye inda al'umma suka gayyace mu, talakawa suka ce mu zo mu tattauna da su lungu-lungu, sako-sako, wace irin gudunmawa su ma suke iya ba da su ga tahiya, saboda sun kuna sun kai ƙarshe, sun kuna sun kai ƙarshe. Muka ce wannan mulki na talakawa ne, mulki ne wanda ya zo saboda talakawa. Mun ga abin da wannan gwamnati ta ma talakawa, duk wani abu da ke ce ma talaka tuwa ƙwarya suna nan suna ta magance shi. Dalilin haka yasa muka ce shekara 5 in ma haƙuri muka yi, mun so mu ba mai gira mai shugaban talakawa shekara 50, amma muka ce a bi doka a bashi biyar, a ƙara mishi biyar daga baya. Magana ta sadarwa nan zuwa ƙarshen wata idan babu komai shine mi za su bar mana ƙasanmu wadda muka kora Faransawa, Amerikawa da duk wani baturen mulkin mallaka, saboda ba sa tausayin talakawa. Muna tunatar musu cewa kiɗi ya canza, dole rawa ta canza. A fami.
Mun gode da kallon wannan bidiyon. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a kowane lokaci. Mun gode.